Da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne, amma kika ki yadda, ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari ya waya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ba sake jin shi ba.
Ji irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Je ki, je ki gida da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki, ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka kai inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ki. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shikenan, ma ji ma gani. Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalinki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula, darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani, amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishin yawwa.
Ba na buƙata a bawa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah, ba kya buƙatar a rinka ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru. Na aikata haka ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da kike da ka bashi kanka, to in sha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba.
Idan ban same su ba, zan iya rasa raina.
Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da kaddara.
Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Mahmud babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa. In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubuta a jikinki. Amma duk baki ɗauka ba, kika ɗauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika ɗauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki ɗauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye, iya riko da Allah ya ce ayi na miki. Na miki tarbiyya irin wanda Allah ya ce a tarbiyyatar da yaro na miki. Husna, ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gwargwado a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi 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 ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna ɓata rayuwar junanku. To bari ki je. Kin zubar da mutuncinki. Kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi wa ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin za ki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin zama, kin riga kin zama, kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ce yana son ki zai aure ki. Tun da haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baya ji kika yi? Baki ɗauki zance na ba, baki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki. Ki je ki duk abin zaki, Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take waɗa da abin da uba yake waɗa, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki, a bani a ce in wa kaina ɗauka in baki saboda in kyautata miki, ba ki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne, ga ki gashi Husna. Kayi aikin Allah, Allah, Allah albarka ma ya ka kare, balantana kayi aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, ga ki ga duniya. Wallahi wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ki.
Ko da ka yi fushi da ni, ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi tallahi, idanuwana ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan masifa, irin wannan bala'i a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba, Mafiya yawan gidaje, duk inda mutum yake da taka tsantsan, sai an yi rashin nasara an samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. So amma abin da muke hangowa, idan 'yan mata ko 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wajen wani ilalata su, ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan tiryan, sai ya haifi musu da wata yaudarar da za ta janyo su ba su ba shi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin, to mu muna da namu. A irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da mu, ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko, duk inda mutum yake zai auri yarinya, gani uku yake mata: daga sanda ya ganta, sai kuma lokacin da ya zo ya ganta don ya aure ta, sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita. Bayan wannan babu wani. Idan za ta fito zancen da shi na biyu, ganin ta na biyu da sai an haɗo ta da kakarta ko da yar uwarta ko da ƙanwarta ko da ƙaninta ko da wanta. Kuma inda za a zauna, inda mutane suke wucewa ne, ga ta nan, ga kakarta can, ko ga wanta nan, ko ga wani muharramanta a zaune a nan, su kuma suna nan, duk abin da za a faɗa suna ji, kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin wa'annan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musifar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gabaki ɗaya. Wajibi ne duk inda uba yake ko duk inda uwa take, sai ta zuba idanu akan yarta fiye da inda za ta zuba ido a kanta. Kuma inda hali, lalle duk inda ya mace take, kowace iri ce, bazawara ce ita, budurwa ce ita, wace ce ita, lalle a yi ƙoƙarin hana ta Android a hannunta. In ya zama la mahalata sai ta yi waya saboda mu'amalar zamani, sadarwa, sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya Android a hannunta ta buɗe, to wallahi sun matallahi duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya, sai ya yi ginin ya kai sama, ko tsoron ruwa nawa ya kai, dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya, ko kuma taimaka da wanda zai rusa masa tarbiyya ko me aka shirya mata. Daga ƙarshe ina ce miki wannan shawara da na baki, lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata. Ki zuba idanunki 99 cikin 100, yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka, idan Allah Ubangiji ya yarda, to ba za a sake ganin barna irin wacce ta faru a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya sauka. To kuma sannan yadda za a yi ki turo min ita, ba za a rasa wani abun da zai fito daga bakin na kanta.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na kirawo ki ne ba don tozarta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba. Ba shi ne manufata ba. Manufar kiran da na miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki ɗaya. Kamar inda mahaifiyarki ta faɗa, kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ‘yata, saboda Allah, wace falala ce, wace baiwa ce, wani arziki ne, wani samu ne, wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin? Da yawa da yawan ku 'yan mata kukan samu zamiya a rayuwarku, ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu A ɗaura muku aure da su, kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su, kuma ƙarshe abin da kuke nema ɗin ba za ku samu ba. In don samun duniya ne, ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne, ko don samun biyan buƙata ne na jin daɗin rayuwa, babu shi a mummunan hanya irin wannan, babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubi bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba. Babu. Ba a banza na faɗin nan ba. Dukkanin wacce za ta saurare ni, ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya. Kama la yajtami'u an-naru wal ma'u fi ina'in wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata, tana samun abin da take buƙata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishaɗi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta, to wallahi tallahi istidraji Allah Ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahira shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin na lalata ya haɗu da jin daɗi da rayuwa, babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku ƴan mata, mafiya yawan ku samari ne suke yaudarar ku, ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku. Ta kowace a cikin gani take yi sai ta yi gasa da 'yar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamaye na zamani, ta yi buƙata, ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin yanci, babu irin dama da addinin Musulunci bai tanadar wa ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin Musulunci bai tanadar wa ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin Musulunci bai wa ya mace ba. Duk inda take ɗaukar nauyinta ake, mijinki nuna nauyinki da menene yana kansa. Duk inda za ki je kula ake da ke. Abinda mijinki zai miki duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je, saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle a ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanya irin wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne, in kika yi kin gadarwa da danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki, sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri kyan kina wannan harka, to me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita. Kuma na ɗauke ta tamkar matata. Dan babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci.
Wannan shine ya tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa ba na kokwanton yi mata saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka. Dan girman Allah, in kai baka haihu ba, a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare 'ya'yanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa, baka jin tsoron Allah.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango so ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Kun ga na daɗe ban shigo ba ko? An ga muku wani gaye na hanga a can.
Allah can dakata. Sarkin zubar da aji kawai. To irin su nawa ne a cikin makarantar nan?
Ke ma dai kya faɗa mata, to ki bari ki ji, kin san saurayinki in ya sani daga ki har wanda kike so din kun shiga uku a cikin makarantar nan.
Aikin banza.
Wai ke mai sake ne? An ga miki so hauka ne? Ko talauci hauka ne? Kawai saboda kina tunanin cewa kamar kin fi shi wani abu duniya sake maka. To bari na gaya miki. Kina ji na? Ko ba ki ji abin da ke gaya miki ne?
Amma ai kin san abin da kika yi ko? Duk abin da ya faru kina gani kuma ke kika aikata. Ki ringa cin mutuncin dan adam kamar ba ya fake akai ba. Ko ba ke jin magana da nake miki ne? Afnan.
Dakata da Allah malam. Kai asuwaye. Ga kunan gaba ki abin tausayi. To bari ka ji, shi ma ya min kaɗan balantana kai. Ba da kai zan yi ba, da shi zan yi, shi ubangidan naka ko yaronka ne oho ko ka sani. Kuma fa bani mamaki. To wai barin gaya ma, ko kun taɓa tunanin talaka yana da daraja? Wallahi ba ku isa ba. Ka yi babban kuskure, ko in ce kun yi babban kuskure, saboda ni ba sa'ar ku bace. Kai ka fi kowa sanin wace ce ni.
Wace ce ke?
To, ka fita a ido na. Balantana shi.
Ina zuwa abokina, ya haƙuri. Amma Afnan, ina so in miki wata tambaya. Me yasa a kullum burina in ga na faranta miki ko na yi abin da ranki zai yi fari, amma ke kuma burin ki ga kin sa ni na kasance cikin baƙin ciki? Gashi har kina ikirari da bakinki cewar kina ƙoƙarin ki nakasta ni da wata halitta daga ɓari na jikina. Ko menene dalili?
Ban taɓa sanin kai daƙiƙi ba ne. Baka san ciwon kanka ba sai yau. Kana tunanin talaka yana daraja a gurina ne? Ai talaka ba shi daraja a gurina. Kuma burina na fi kowa gan ka faɗa cikin masifa da baƙin ciki. Kai kana tunanin zan faranta maka rai ko a cikin saƙon ɗaya? Ka yi babban kuskure. Ka yi ganganci. Motar nan da ta bani haɗin kai, da take ka zan yi a nan sai dai ga jini yana malala. Amma bata bani haɗin kai ba. To, ban san ko haɗa baki kuka yi da ita ba. Yasa bata aikata hakan ba. To, ina maka warning. Kaga wannan ya tsaya iya haka? To na biyu, kanka zan bi. Kuma ina ja maka kunne. Da kai da wannan tsamin abokin naka. Ku fita daga sabgata. Idan ba haka ba, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Mu zuba mu gani, banza matsiyata. Kai ka san wace ce ni, wace ce Afina. Idiot.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Yawwa, ƙawata, ni ko ina so in tambaye ki. Sai na ce bari in bari mu fito daga lectures. Yau me ya faru na ga kin tuƙo mota da kanki, ina direba?
Ke dai bari. Ni zai caza wa kai? Wai tsaya ya tafi wani guri, ni kuma gaskiya na ga ba zan yi jiran sa ba, sai na tuƙo mota da na tafi. Ke kin san gaba ki ɗaya bana jira, sai dai ni a jira ni saboda bana son jira.
Gaskiya fa.
Wallahi ranke daɗe, baba ta ce ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ma ban zo ni da wuri ba har kika samu kika.
Dakata da Allah. Mahaifiyarka mahaifiyata ce? Ya ba za ta yi ciwo ba. Kuna haɗa mutane da datsa, datsan masara ko gero ko dawa. Ƙarewa ma miyan ma baya kama jikin tuwon. A dole ta yi rashin lafiya. To ka gwada Allah ma. Akan rashin lafiyan kawai ya tsaya.
Ayi haƙuri ranke daɗe.
Ƙawata, tunda ya ce ki haƙuri, ki haƙuri mana.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarari.
Yasa na gaya maka rabu da yarinyar nan, ba 'yan mutunci ba ce.
Ya kalli. Wai yana gaya mata cewa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, amma ita ba ta jin wannan a ranta. Kawai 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 ita wai saboda mahaifiyarsa ba mahaifiyarta ba ce.
To ai ka san kowa da yanayin yadda Allah yake yin sa.
Haka ne kuma.
Kawai dai Allah ya kyauta.
Amma mu je mu ƙarasa wannan abun, in ya zo kuma dole ne an ƙarasa.
Kin gane ko? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandaman miyata, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari? Ko ba haka ba ne ba, sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana 2 zaman gida ne ya kama ni, ba na samun damar fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba, ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya, na sai mana kan zuwa club, na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka ba ne ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi club. Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma fa ka san
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidan.
Amma fa ka san daɗi ya kusan dawowa.
Ka san za ki faɗa.
Saboda Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ma mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane? Yanzu muna 21 century, karni na 21, ya kamata baban ku ya riƙa ganewa, ko ba? A to sai a to yanzu ran nan ba inda muka gyare wasa ya bata wasa, ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda baban ku dan bayar da matsala ne, na san me za a yi. Akwai wani dal da nake hada mai gidan mu, kin gane? Suna hwadawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana. Kin san ina mu je?
Ina za mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece buri na da Dubai? Saboda buri na, kin gane, Dubai in hau ma san dan nan mai shiga rairayi, ko ba haka ba ne ba? Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san daɗi ne ba zai in ya dawo.
Momi ce take gari. Dalla ware. Aka ce ki ware. Ni za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukkan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Wani yaro ne ya mun gadanci.
Yaro ne shi.
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar bestie tawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana jiyan kaɗar da shi. Minti nawa ne, kai ka riga ka sani.
Jagwa, ba aikin ka ba ne ba, bestie ce, ka gane? Tafi da ni zan je na ga ɗan yaro ne.
Bestie din ya shiga, mai gida.
Zan shiga in je in ja kama wannan.
To ai mai gida, idan kai ka sheka shi kuma bestie kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin, ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane?
Kai da a ce babba ne, na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida, ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi, inda zai shiga tsakaninka da bestie, gunduwa gunduwa zan yi da shi, in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mace naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan baɗa ka ga baban mu ya shiga gida?
Eh.
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau. Akwai aikin da a yi masu. Kai. Ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune ba kai min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti.
Ai ban san ta ba.
Ba an sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallanta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallanta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka din, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya mako?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min karafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman karewa ne na shigo cikin makarantar nan.
A nan ka bai kare ba, amma idan baka ji wani ɗin da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da karewa. Na gaya ma dama kai nake da ku.
Munir, me yake faruwa naga wannan yana gaya ma magana?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tafiya sai na ga ya bangaje ni. Kuma ne mun magana yake cewa wai in rama, nake cewa na bar shi da Allah. Wai ki tambaya ta wai ni ne Munir? Wai in ban ji honin ɗin da mai gida ya mun ba, wai zai kashe ni.
Waye ogan kuma?
Wani ne ya faɗi wani suna, wai wani suna ma ya faɗa?
Kai ka san shi ne? Da akwai abin da ya haɗa ku?
Ya ba zan tsoro ba, ni na taɓa ganin irin waɗannan makaman da suke nuna mun ma.
To dole ne zaman makarantar? In ka ga da akwai ba mafita kawai ka haƙura da makarantar. Ni ma kaga ba zuwa nake ba, sai ƙarfe 2 nake zuwa. Saboda ni ba.